Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 66. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabin rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin wannan ce ƙaddarar mu. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ta girgiza masa kai. Idan ana zaman lafiya zaki fahimci Abba ya fi son ki akan komai da ke cikin duniya. Ki duba yadda yake gudun ɓacin ranki. Duk abin da kika ce shi yake yi, wannan kawai ya isa ki fahimci tasirin shi a gare ki. Dan Allah ki haƙuri, kin ji inna, ki daina ƙin mama. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, auren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ta numfasa tana sauƙi ajiyan zuciya, ya tashi ya dawo falo inda Ummi take tsaye. Shiga ki bata haƙuri. Ta yatse ne fuska alaman bata son shiga. Bana son musu ko gardama, ki abun da na saka ki kawai. Tunda ka bata haƙuri, ai kenan. Kina hauka ne? Ina baki umarni kina tambaya ta? Hanyar ɗakin ta nufa ta shiga ta yi sallama a ciki. Inna da ke zaune tana ganin ta ta ɗauke kanta ta tsaya daidai saitin ƙafafuwanta. Jiki a sanye ta kai hannuwanta za ta taɓa ƙafafuwanta, ta yi saurin janye ƙafarta. Shiru Ummita ta yi tana duban ta. Cikin haka Ma'aruf ɗin ya dawo ɗakin ya tsaya a bayanta tare da riƙo hannuwanta ya ɗaura akan ƙafafuwan inna. Ki haƙuri don girman Allah, muna son ki wa darajar annabi, ki sa wa auren mu albarka kamar yadda kika sa wa kowa. Nan nauyin ajiyan zuciya ta sauke. Allah ya sanya albarka, amin. Ya cire hannuwansa ya dawo kusa da ita ya zauna. Nagode inna, Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. Ummita ta juya cike da sarewa ta koma ɗakin ta ta rabka tagumi. Inna fa har yanzu ba ta yi na'am da ita ba. Meye abun yi? Ta yi wa katan tambayar da mintuna 50 tana zaune tana tunani. Shi ko Ma'aruf daga ɓangaren inna gida ya wuce saboda Baba Sarki ya tabbatar masa da kada ya kuskura Ummita ta kwana a gidan. Jin an ce a daren za a raka Ummita gidanta ya sa Minal fasa wucewa, ta dawo gurin Ummita tana kwashewa da dariya. Wannan love haka dama na san sai kun haukace wa juna. Ummita ta tabe baki. A ina kenan ake wani love? Kin dai kasa fahimta ne. Ni da yayanki babu wannan a tsakaninmu. Na dai ji a dai tausaya ma yayana don Allah, na ga ya rubuta da yawa, karke wahalar min da shi. Wannan rudewar da haka da aka faɗa min yayi yawa, da aka ce za a raba ku abubuwa da yawa sun faru. Don Allah Minal ta ɗaga mata hannuwa. Na yi shiru oganniya, kuma ma uwar gidan Maharu, bari na kirawo wacce ma za ta cancara miki kwalliya. Ummita ta ja tsaki. Tun akan hanya ya kira Suhaima ya ce ta tattara komai da ta sani nata ne da ke ɓangaren sa ta maida fat ɗinta, dan nan ɓangaren sa Ummita za ta zauna kafin a gyara fat ɗinta. Hankalinta ya sake bala'in tashi amma ta danne ta ce to sai ka ƙaraso. Ƙarfe 6 daidai mama ta kira Ma'aruf, ya zo cikin farin ciki mai sharara tamkar wani sabon ango. Ya zauna ƙasa a gaban mama cike da girmamawa, hannunsa ɗaure da agogon fata baƙi. Ummita, mama ta kira sunanta, ta fito daga uwar ɗaka sanye cikin wata haɗaɗɗiyar shadda gezina mai ruwan ƙasa cikin jikinta. Cikin jikinta ya ɗan taso, ya sake ƙara mata kyau ainu. Hannunta ɗaure da farin agogo magnet mai baƙin fuska. Mama ta nufa ta zo kusa da ta nuna mata kusa da shi da hannunta ta zauna, jikinta na fidda wani ƙamshi mai sanyi mai sanya natsuwa da kwantar da hankali. A hankali mama ta soma musu nasiha tana sake tumatar da su haƙƙin kansu da ya rataya a wuyan junansu. Sosai Ummitan take kuka a lokacin. Ummita, ga amanar ɗana na baki, kada ki cutar min da ɗa. Kai baba, ga Ummita nan ka riƙe ta amana, kada ka ga ƴar uwarka ce ka nemi taka haƙƙin Suhaima a kanta, Allah ba zai barka ba. Ta sake duban Ummita, bana son a zo min da wani matsala, idan na ji matsala ke ce kuma ki kuka da kanki. Idan na san halin Ma'aruf haka na san halin Suhaima. Cikin kuka ta ce insha Allah zan kiyaye, Allah ya muku albarka, kana iya wucewa. A'a mama, bari kawai dai na wuce da ita yanzu, bana son wani bayani. Da yake ta san halinsa bata ce masa komai ba, har ma sanda ma ya sanya ta a gaba suka fita za su wuce, mutane suka masa ca, aiko ya ce babu wanda zai biyo baya, baya son hayaniya, a zo daga baya in har abun ya wuce. Kamar wani biki za a yi, za a wani kwashi zuga a tafi. Haka mutanen gidan nan na kallon sa ya wuce da ita, tun tana kuka yana jin ta har kukan ya tsaya ya kasa. Kasancewar hawaye ne kawai ke fita, ya wuce da ita fat ɗinsa, ya kwanta ya ɗaura kanshi akan filo ya janyo ta jikin shi. Wai ba za ki daina shishshekar kukan nan ba? Sai na canza miki ko? Eh? Ta yi masa banza. Kiran Jafar ne ya shigo wayarsa yana ɗauka ya ce don ubanka ashe komai ya daidaita tsakaninka da matarka shine ko labari babu? A ina ka je? Yanzu na zo gida sake nake faɗa min, ai kuwa zan sake canza mata.
Dan girman Allah ka rufa min asiri, ni ne nan na tambaye ta Ummita, shine take faɗa min abin da ya faru. Kar ka ɓallo min ruwa, don wallahi kulawar da nake samu a daina bani. Tsakanin Ma'aruf da shi akwai sirri, shi yasa ya ja tsaki. Aikin banza kawai, yanzu har canzawar ta ma zai dame ka? Sosai kuwa, abincin wani ai guban wani, ni ita take so. Kit ya katse kiran, bai ce mata komai ba, bai ce masa komai bai janye jikinsa ya fice daga ɗakin. Bata ƙara ganinsa ba sai dare ya shiga ya ce ta zo ta ci abinci. Babu musu ta miƙe don fuskar ta babu alaman wasa. A yanayin da ta kalle shi a wurin shi yasa ya tabbatar mata da cewa babu wasa. Ko gurin cin abinci Ummita bata kalli inda Ma'aruf yake ba. Mamakin ta a cunkushe a zuciyarsa ya ɗago ya sanya ƙwayar idanuwan shi a cikin nata cike da jin haushinta ta ƙi cin abinci. Suhaima na kallon su, daɗi ya biya cika ta, ganin ba wani alama tana farin ciki ko tarewarta ya nuna mata ta ji daɗi ko wani abu, shi yasa abun ya bata farin ciki ita kuma. Muryar ta cike da kissa ta ce, "Haba, ki saki jikinki ki ci abinci, kar ki takura wa bebin mutum da dai sai kin ci sannan shi ma zai samu ya ci." Ummita ta galla mata harara. "Me matsalar ki da ni? Kar ki dame ni, cikin ki konawa." Ta faɗa a fusace tana watsa mata harara. "Kar ki zage ta, daga abun arziki sa'ar ki ce." Ma'aruf yayi magana yana tsare ta da manyan idanuwan shi. "Idan kika sake faɗa mata bakar magana zan." "No habibi, kar ka bar ta, ni ba ban ji komai ba, ka san lamarin masu ciki sai a hankali. Nata har da iskanci, ki soma cin abinci tun raina bai gama ɓaci da ke ba." Bata ce komai ba. Bata ce komai ba, ta maida hankalinta ga plate ɗin gabanta. Daga Ma'aruf har Ummita babu wanda ya ci abinci. Karki sai tsakura da suka yi. Bata wani ci abinci ba, ita ma ta miƙe ta bar gurin ta dawo part ɗinta. Kwanciya kawai ta yi tana juyi, bacci ya ƙauracewa idanuwanta, tunaninta duk yana kan Ma'aruf da ta baro tare da Suhaima. A hankali nadamar nasihar mama ya shiga dawo mata daki-daki. Suhaima kuwa kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha dan daɗi, musamman ta buga wa Hajiya Rahama waya ta faɗa mata komai da ya faru. Daɗi ya cika ta ce, "Kin gani ko? Makirci ma kawai ya ishe ki, da haka za mu yi nasara akan shegiya, daga ƙarshe ki fitar da ita." Wani ihun daɗi ne Suhaima ta saki sakamakon wata muguwar kisa da Hajiya Rahama ta faɗa mata a waya. "Kai yayarmu, Allah ya bar min ki, ai kuwa ma ya zan yi dai duk yadda kika ce. Asiri ya ƙi ci tsinanniya. Ai ma yi maganin su ta hanyar makirci." Nan suka ci gaba da hirarsu ta mugunta wanda suke ƙullawa kala da kala. Tsawon sati guda Ummita bata wani sakewa da Ma'aruf zai shigo ɗakinta ya kwanta idan ranar kwananta ne. Ranar da ba kwananta ba zai shigo ya duba lafiyar jikinta, amma har lokacin zuciyarta bata gama amincewa da shi ba. Duk abin da yake mata da ido kawai take bin shi, shi ma ɓangaren sa bai damu haka ba. Bai da matsala, bai matsa mata ba, yana son ta fahimci son ta yake, ba wai jikinta yake buƙata ko yake kwaɗayi yasa ya kawo ta gidansa ba. Ranar Asabar da misalin ƙarfe 9 na safe yana zaune akan kujera mai zaman mutane biyu, system ne a gabansa yana aikin tura saƙonni, yayin da Ummi take tsaya bakin dressing mirror sanye da dogon wando da riga iya gwiwa, tana gyara gashin kanta da ya zubo bayanta, tana ƙoƙarin buɗe kwalbar kwalacca, murfin ya caki farcenta, ta saki ƙara tana yarfar da hannuwanta. Ya ɗago a gigice ya tashi, jikinsa na rawa, ya ƙaraso gare ta riƙe hannuwanta yana kallon yadda gurin yayi ja. "Sorry." Ya saki hannuwan da sauri ya nufi inda man zafi yake, ya ɗauko ya dawo gare ta, ya lakato zai shafa mata, ta yi saurin ɗauke hannuwanta. "Kar ka damu, ba wani abu ba ne ba fa, zan yi manage." Ta wuce shi yayi shiru tare da cillar da man akan gado yana jan tsaki. Ya koma gurin zamansa, zuciyarsa na dokawa da matsananciyar ƙarfin gaske. Yana tsaka da aiki ya soma tarin ƙarya. Da sauri ta dawo kusa da shi ta zauna. "Sannu, me ya same ka? Bari na kawo maka ruwa." Ta yi saurin miƙewa, jikinta na wani irin rawa, saura kaɗan ma ta tuntsura. Ta tsiyayo ruwa a cikin glass cup ta miƙa masa. Ya kalle ta yana girgiza mata kai. "Kar ki damu, ba sai na sha ba, zan yi manage." Ta yi shiru tare da tsura masa fararen idanuwanta tana kallon sa. Ƙirjinta na wani irin mahaukacin bugu. Wannan kawai alama ce ta nuna tsananin son juna. Idan ma za a iya bincikar zuciyarki, za a iya samun soyayyar ki ta ɗara tawa. Yana gama maganar ya ɗauke kanshi ya ci gaba da aikinsa. Jikinta a sanye ta fice daga ɗakin gaba ɗaya tana sauke numfashi. Wayyo Allah na, Allah ka taimake ni, ba na son ya fahimci irin son da nake masa. Ranar Minar ta kawo mata ziyara, sun daɗe a falo suna hira har sanda Mama Rubin ya fito. Ta gaishe shi cike da girmamawa, ya amsa a taƙaice. Ya wuce su ya koma ɗaki, suka ci gaba da hirarsu a hankali. Suhaima ta zo ta laɓe tana naɗe abun da suke cewa hankalinta kwance.
Ranar Monday da misalin ƙarfe 6 na yamma, Ummita ta fito daga ɗakinta tana sha'awar cin abinci wanda Indomie take buƙata. Gaba ɗaya jikinta a mace yake. Taku ɗaya biyu ta yi akan step kawai ta ji ta yi ƙasa gaba ɗaya an hantsila ta. Take ta saki wani irin razananniyar ƙara ta soma mulmulowa daidai lokacin da Maruf ɗin ya shigo yana ƙoƙarin kulle motarsa. Ya jiyo ƙarar ta ya shigo gidan a guje, hango ta ya kwance a ƙarƙashin matattakalan dafe da cikinta da maranta. Ya saki wata razananniyar gigitacciyar ƙara tare da kiran sunanta a matuƙar firgice. Fatlayon! Ƙarar da ya sa Suhaima fahimtar ya dawo gidan. Ta fito a gigice ta tarar da shi ya ɗaura hannuwansa duka a saman gashinta, tsabar ruɗewa jinin da ya gani a ƙasa. Ta ƙarasa inda Ummita take jujjuya kai. Wani irin azababben daɗi ne ya kama ta a lokacin. Aran ta ce magana ta ƙare, Allah ka sa cikin ya zube daga nan. Ita da samun wani cikin sai dai ta ga ana yi, don duk abin da za ta yi za ta yi, amma ba za ta yadda har ta samu cikin da za ta haifa ɗa ba. Ita tana zaune, amma don tsananin makirci sai ta yi kan Ummita da sauri ta ɗago ta ta rungumo ta a jikinta tana kiran sunanta. Ummita, Ummita, garin ya haka ta faru? Idan ma wani abun kike so ai sai ki faɗa min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan ta waigo tana kallon inda Maruf ɗin yake, ga mamakin ta sai ta ga hawaye yake zubarwa, haushi da takaicin sai kama ta. Zuciyarta ta dinga tutukin bakin ciki mara misaltuwa, amma haka ta waske ta ce Habibi ka taimaka mu kai ta asibiti, kada wani abun ya samu cikinta. Hankalinsa a tashe ya ƙaraso ya ɗauke ta a jikinsa ya rungumo ta yana kallon fuskarta. Shikenan na rasa bebe na, sakacinki ya janyo zan yi asarar bebe na. Ya sanya ta a bayan mota, har lokacin idanuwanta na rumtse, sai dai bakinta bai daina salati ba. Da sauri Suhaima ta shigo bayan mota ta zauna tare da ɗaga kan Ummita ta ɗaura a saman cinyarta tana yi mata sannu ba adadi. Gudu kawai yake akan titi, ita kuwa Suhaima tana yadda za ta danne wa Ummita maƙoshi ta raba ta da rayuwarta ma gaba ɗaya. Ikon Allah ne kawai ke tafe da shi, dan ma bai san inda yake wulla motar ba. A bayan mota kuma ana nan ana ƙoƙarin a kashe Ummita. Nan da nan aka ɗauko gadon marasa lafiya na gaggawa aka ɗaura ta akai aka shiga da ita ciki. Ya biyo su a gigice shi da Suhaima, gaba ɗaya ya gama sadaukarwa dan da ɗansa ko ‘'yarsa ya zama tarihi. Ƙirjinsa har dokawa yake yi tsabar tashin hankali da yake ciki. Ya kasa zaune ya kasa tsaye, sai safa da marwa yake a tsakanin ɗakin shiga da baranda. Yayin da Suhaima ta zauna akan jerin kujerun da ke ajiye a gurin, ta yi tagumin munafurci cikin ranta tana addu'ar Allah ya sa cikin ya zube gaba ɗaya ya zama babu shi. Tsawon lokaci babu wanda ya ce wa ɗan uwansa komai, kowa da kalar tunanin da yake a zuciyarsa. Zuwa lokacin zuciyarsa ta shiga sake-sake da faɗuwarta. Sama da awa ɗaya Dr. Hussein ya fito suka rufe shi da tambaya. Yaya dai, Doctor, cikin ya zube ne? Tausayinsa ne ya kama Doctor ganin yadda ya dawo, ya ce ana buƙatar jini amma dai zai fi kyau. Cikin jikinta fa. Maruf ya yi saurin katse shi ta hanyar faɗar haka, ba mu gama gano matsayinsa ba tukunna, jini dai kan muka fi buƙata kafin mu ƙarasa bincikenmu, amma ka kwantar da hankalinka, insha Allahu babu abun da zai faru, ka natsu. Insha Allahu babu wata matsala. Jikinsa duk a sanye ya rufa wa likita baya zuwa wani ɗaki inda za a ɗibi jininsa. Cikin ƙanƙanin lokaci aka gwada jinin. Ko da likita ya faɗa masa jinin su ɗaya da Ummita bai yi mamaki ba, don a yadda kamannin su yake zai yi wuya haka ma bata kasance ba. Ya kwanta a wani madaidaicin gado aka ɗibi jinin nasa leda biyu. Ana gama ɗiba likita ya ce ka huta, bayan ya bashi maltina akan ya sha. Ya yi shiru a kwance yana tunanin Ummita da cikin jikinta. Zuciyarsa cike take da matsananciyar fargaba game da halin da cikinsa yake ciki. Ya lumshe idanunsa tamkar mai jin baccin, alhalin ba baccin yake ji ba. A hankali gefen kansa ya dinga sarawa don shi kanshi jin jikinsa yake tamkar mara lafiya saboda tashin hankali da yake ciki. Suhaima ta shigo inda yake kwance, zuciyarta fal da bakin ciki a dalilin jininsa daidai da na Ummita. Ta so a sha wahala gurin samun jini ko kafin ma a dawo ta riga da ta sheƙa ta mutu. Ta zauna kusa da shi ta riƙo hannuwansa cikin nata tana taya shi jimami tare da kwantar masa da hankali, yayin da a zahiri kuma addu'a take Allah ya sa cikin ya riga ya ɓare. Kusan awa 2 likitoci na tsaye akan Ummita, sannan Dr. Hussein ya dawo ɗakin. Suhaima na ganin sa ta miƙe tsaye daga zaunen da take a gaban Ma'aruf. Ya zauna akan kujerar da ta miƙe ya fuskanci Ma'aruf yana mai tausaya masa ganin yadda hankalinsa ya tashi. Cike da rawar jiki Ma'aruf ɗin ya miƙe zaune yana duban Doctor. Yaya da ke Doctor, ya jikin? Ba na son mu rasa cikin nan. Wannan cikin sanyin idaniyan mama ne da ni kaina.
Tunda mama ta san da cikin nan, farin cikin ta ya riga ya ƙaru. Ba ma ita ba, duk wani masoyina yana farin ciki da taya murna. Dan Allah kar ka faɗa min cewa mun rasa bebin mu. Ma'aruf, Dr. Hussein ya kira shi, bai amsa ba illa idanuwa kawai da ya bi shi da shi. Mu musulmai ne masu imani, sannan imanin mu ba zai cika ba har sai mun yarda da kaddara mai kyau ko akasin haka. Take wani sanyi ya lulluɓe Ma'aruf, sai dai kan hankalinsa ya sake kololuwar tashi. Shikenan, da alama na rasa ciki, yayi maganar a ƙasan zuciyarsa. Dr. Hussein ya ci gaba da magana bayan ya sauke nan nauyin ajiyar zuciya. Mama mai ilimi ce, ba za ta ji babu daɗi a ranta ba, sannan ba za ta ji haushi bisa hukuncin Ubangiji ba. Allah kan jarabci bawansa da kaddara na baƙin ciki da na farin ciki domin ya jaraba imaninsa, ya gani ko bayansa zai amshi jarabawa, ko bawan nan nasa zai amshi jarabawarsa da hannu bibbiyu ko akasin haka. Ina son ka ɗauki abun da zan faɗa maka a matsayin ƙaddarar ku. Yayi saurin cewa, karka ce na rasa baby na. Wata 5 going to 6 months da ke jikin Ummita. Dr. Hussein ya tsura masa ido yana haɗe wani miyau da ya tsaya masa a makoshi. Karo na farko kenan da Dr. Hussein ɗin ya ji Ma'arufin ya ambaci sunan Ummita. A hankali ya ɗaga masa kanshi alamar eh, yana kallon sa. Cikin jikinta ya fita, ko in ce ma ta yi naƙuda ta haifi abin da ke cikinta, wanda ya kasance twins kuma duk maza. Wani irin ƙara Ma'aruf ya saki yana ƙoƙarin durowa daga kan gado a gigice. Suhaima ta yi saurin dafe kafaɗarsa tana ba shi haƙuri. Gaba ɗaya ya ɗimauce jin maza har guda biyu ya yi asara. Kai haƙuri habibi, haka Allah ya ƙaddaro mana. Wallahi Ummita ce ba ta jin magana, tana da taurin kai. Tun da ta dawo kullum sai na yi mata magana akan tsalle-tsallen da take yi da cikin, gashi ta janyo mun yi asarar baby har guda biyu. Ta ƙarasa magana tana kuka, wanda da gani kukan na munafurci ne, sai dai in kai da kake wurin ba za lallai ka fahimta ba. Ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, ka miƙa lamarinka ga Allah, sai ya sake bamu wasu masu albarka. Abun ya yi wa Dr. Hussein daɗi sosai, don yadda Suhaima ta nuna damuwarta ta yi matuƙar burge shi. Da ana samun kishiyoyi irin ta, da wasu matan ma ba su yi baƙin ciki don za a yi musu kishiya ba, saboda irin wannan kishiya ai abar nema ce a kowane ahali. Tunda Doctor da Suhaima suka fara magana, ya zuba musu idanuwa kawai yana kallon su, jikinsa na rawa har ma suka gama bai iya cewa kowa komai ba, domin dai ba sai abin da bai ma san me zai furta ba. Ko ya ce ma zai yi magana, muryarsa ma ba za ta fito har ya iya yi musu magana ba. Ya lumshe idanuwan shi, hakan ya baiwa kwallar da ke cikin kwarmin idanuwansa damar zubowa ƙasa. Farkon 'ya'yan da zai samu ya rasa, shi kaɗai ya san halin da shi da mama za su shiga akan rasa 'ya'yan nan. Yana matuƙar ƙaunar ciki, ko ya ce ma Allah ya jarabce shi da cikin. A hankali ya furta, ya Allah ka bani wasu masu albarka. Doctor ya ce amin, mu je ka kai ni na ga yarana. Yayi maganar yana jin zafi a cikin ranshi. Doctor ya miƙe, shi ma ya sauko daga kan gado, da ƙyar yake ɗaga kafafuwansa suka fito tare. Suna fita su amma ta hau teƙar rawar shaku-shaku tana jin farin ciki mara misaltuwa. Sai da ta yi rawar sosai sannan ta kira numban Hajiya Rahama. Yayar mu, albishirinki. A can ɓangaren Hajiya Rahama ta ce, goro fari sol, ki taya ni murna, cikin wannan yar yarinyar yar iskan ya zube, ashe ma yan biyu ne da ita, shi kan shi ma bai sani ba sai yanzu. Ke dai kan bari yayar mu, yau ina cikin murna da farin ciki mara misaltuwa, kamar ma an sa ni a aljanna haka nake jin kaina. Can ta shiru tana sauraron Hajiya Rahama, sannan ta sake kwasar dariya tana rawa da juyi. Ke dai bari yayar mu, ni dama an bar mazance zuwa gurin malamin nan, wannan ma makircin ma ya isa wallahi, a bar maganan ma zuwa wurin malamai ɗin nan kawai ya isa. Oke shikenan, ma je dai, ma je din dai za ta sani. Sai ta yi nadamar zama wata kishiya gare ni, tana ji tana gani za ta bar min mijina, shi ma ɗan iska wai har da kuka yayi fa. Ta ƙarasa magana tana kwashewa da wata dariya, sannan ta yi mata sallama ta fito da sauri tana neman inda suka shiga. Shiru yayi tsaye yana duban jariran nasa, waɗanda da an gama halitta musu komai, suna ma tsananin kama da shi, sai dai sun yi ƙanƙanta da yawa. Take wasu zafafan hawaye suka zubo masa, jikinsa na rawa, ya sake matsowa gare su sosai yana duban su ɗaya bayan ɗaya, yana jin soyayyar su na sake shigarsa. Bai ma san yana tsananin son babies ɗinsa ba sai da ma ya rasa su. Ya yarda da ƙaddara, amma har da sakacin Ummita a ciki. Dr. Hussein ya dafa shi, kaga yadda suka yi ƙanƙanta ko? Ya kaɗa masa kai ba tare da ya ce komai ba. Wannan ƙanƙantar nasu na da alaƙa da rashin kusantar ta da bakai, da alaman tun da aka same su ma wani abu bai sake shiga tsakaninka da su ba. Ya sake yin shiru yana ci gaba da kallon yaran yana hawaye. Bai taɓa yi wa abu kuka ba, duk tsananin abu Yakan daure, amma ya rasa dalilin da yasa ya kasa daurewa wannan rashi da yayi. Doctor ya ce, "Kai haƙuri, ba kai ba, ko ni na ji rashin daɗin komawarsu. Allah da ya bamu wasu masu albarka. Ka ji ko? Ka kwantar da hankalinka." Still dai bai ce masa komai ba, ya juya ya nufi ɗakin da aka kwantar da Ummita. Dr. Hussein bai yi ƙoƙarin biyo shi ba. Ya zuba dukkan hannuwansa a cikin aljihun wandonsa, ya tsaya tsakiyar ɗakin. Bayan ya shigo yana kallon ta kwance daga nesa tamkar wata matacciya. A hankali ya dinga ɗaga kafafuwan shi har ya ƙaraso bakin gado, ya tsaya yana ci gaba da kallon ta da kyawawan idanuwan shi da suka koma ja. Yana ji kamar ya tashe ta ya saka mata kuka a lokacin, haka yake ji a cikin ransa. To, duka duka nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ni ne na kusa Sadiq Namiji One.